وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مبارك، صلى الله على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، yan uwa masu sauraro, yau ma Allah ya sake maido da mu bisa wannan shiri namu kuma wannan fili na Wadhakir. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dacewa abubuwan da za mu faɗa, kure kuma Ubangiji Allah ya kau da mu daga gare shi. Darasinmu na yau darasi ne wanda ya shafi hakkin 'ya'ya a kan iyayensu. Hadda dai mafi yawa wannan fanni in ka ɗauko sai ka iske inda hakkin iyaye ke ɗoruwa a kan 'ya'ya. To amma farko kullum kafin hakkin 'ya'ya, kafin hakkin iyaye ɗoru a kan 'ya'ya, hakkin da ke fara ɗoruwa shine hakkin iyaye, hakkin 'ya'ya akan iyayensu. Domin su iyaye su ne sanadiyan zuwan 'ya'yan nan duniya. A lokacin da suka taho duniya, sun taho ne suna halitta wadda take sabuwa, ba komi a zuciyarta sai abin da aka dasa mata. Ko a lokacin inda za su koma ga Ubangiji ba su kai ga balaga ba, to ba mai tambayan su hakkin iyayensu. Amma su iyaye za a tambaye su hakkin 'ya'yansu. Wannan ta sa farkon abin da ya wajaba ga al'umma su gane cewa wani nauyi ne ke wuyansu na 'ya'yansu, kafin su su yi tunanin cewa wani nauyi ne ke wuyansu akan 'ya'yansu. Malik na Anas, Allah ya ƙara masa yadda, wani hadisi wanda Bukhari ya ruwaito yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi cewa abin da ya zamanto hakki ga wanda aka haifa akan mahaifinsa, wato abubuwa ne waɗanda suke masu faɗi kamar haka. Amma a taƙaice za mu yi summarizing ɗinsu, mu takaita su, mu ba da surarsu ko picture ɗinsu kamar haka. Wato kafin ka samu haihuwa, to ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari. Idan ya zama na kai sha'awarka ka yi aure ne kawai ka zo ka sauke sha'awar da yake jikinka, ba ka tuna abin da za ka haifa. Don haka nan zaɓen wanda za ka aura ma bai taso ba. Iyaka kawai abin da yake dubawa kyan dirin mace, suranta, halittanta, yadda yake bukatanta. In dai hakan ya biya ma buƙata, to shikenan, a kowane gida ta fito ba ruwanka, kowane irin hali take da shi ba ruwanka, da ko ina ta taho ba ruwanka, tunda abin da zai gamsar da kai a jikinta ka gani shine za ka aura. To hakika idan har tunanin ɗan adam ma'auri ya takaita a nan, to ya yi hasara. Wannan shi yasa hadisai ke fassara wasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina umurtan ku da ku yi auratayya kuma ku hayayyafa, saboda dan yi alfahari da ku gobe kiyama a ce al'umma ta tana da yawa. To wannan hadisin idan ka takaita yawan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan fa ba a samu tarbiyya nagari Daga asali wajen iyaye ba. Annabi bai alfahari da yuyuyu, yana alfahari da mutanen ƙwarai ne. Wannan shi yasa wani hadisi ke nuna cewa za a nuna wa annabi dondozon jama'a, ya gansu da alamun musulunci, yana kiransu ku zo nan, ku zo nan, ku zo nan, ku sha ruwan alkausara. Mala'iku na cewa fusukan, fusukan, fusukan. Yana cewa al'umma ta ce ina kiranta ta zo wajena. Mala'iku su ce a'a, waɗannan alamun da kake gani nasu ba su cika ba, domin sun canja addini, sun baddala, ba su tarbiyyantar da 'ya'yansu ba, 'ya'yansu sun tashi waɗanda suke marasa tsoron Allah, marasa tarbiyya. Hatta hasken alwalan da kake gani, hasken wuraren sujudan da kake gani, aikinsu bai kammala ba, bai kai su ga yadda za su shiga aljanna ba. To a nan a ce ba yawa annabi ke alfahari da shi ba, yawa wanda yake na ƙwarai. Yadda za a samu yawa na ƙwarai ko shine tun daga auren iyayen 'ya'yanka mata za ka yi zaɓe. Shi yasa yake cewa akan auri mace saboda abubuwa guda huɗu. Za a aure ta saboda kyanta, za a aure ta saboda addininta, saboda dukiyarta, za a aure ta saboda ita 'yar suwane ne, kuma za a aure ta saboda addini. Sai annabi ya bayanin cewa na hore ku da ku auri mai addini, domin auren mai addini a nan na'ima take, nan daraja take, nan ɗaukaka take. Me yasa annabi ya wannan bayanin? Saboda ukuncin duk suna iya kawuwa. Idan ba addini, to idan suka kawu, to sai ka ga aure bai yi albarka ba. Amma idan ka aure mai addini, to in waɗancan abubuwan duk suka kawu, dukkansu ukun su kawu, in dai akwai addinin nan sai ka ji kana son ta. Misali, ka aure ta ne saboda tana da dukiya, lokaci guda Allah ya talauta ta. To kaga in dukiya ce sa ka aure ta, kaga sai ka sake ta. Ko kuma a ka aure ta je domin yar suwa ne, yar sanatawa ne, yar gwamnawa ne, yar waye waye wane, to sai zamanto mulkin ya kau, ko yar sarki ne. To kaga in dai saboda darajar iyayenta ya sa ka aure ta, sai ka sake ta. Ko kuma su mutu su riga ku, ka ce saboda dama don iyayenta ne kake da ke tun iyayen sun mutu, auren ma sai ya mutu. Ko kuma a'a, ka aure ta ne saboda kyanta, kyau yakan zo ya kawu, imma saboda tsufa ko daɗewar lokaci, ko kuma halin yau wani abu Allah ya ɗauro mata wata jarrabawa ta ciwo, ya zama to kyan nan ya kawu, kaga sai ka ga ba ka son ta. Amma shi addini baya kawuwa. In don addini ka aure ta, tana nan akan riƙe da addinin nan nata, to babu shakka sai ka ga cewa kun yi haƙuri da juna kuna tare. To a nan ne kuma sai a samu zuriya wadda take ɗaya ba. ‘Ya'yan da za a haifa sai a haife su masu addini, saboda ka auro uwa mai addini. To lokacin da Allah ya baka arzikin haihuwa, to ka yi ƙoƙarin yin tanadin suna nagari wanda za a riƙa alfahari da shi, imma wanda yake ƙarƙashin sunayen Allah, imma wanda yake ƙarƙashin sunayen annabawan Ubangiji, imma sunayen sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'in. Domin hadisi ya nuna mafi alkhairin suna, khairul asma'i ma ubida aw humida, ko dai wanda ka sa ƙarƙashin 99 ɗin nan wanda suke ɗaukan abdu, ko kuma sunayen manzanni ko annabawa mursalai, ko kuma sunayen sahabbai wanda suka yi zamani da annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tabi'ai, duk sunaye ne waɗanda suke na ƙwarai. To ka zaɓa wa ɗanka suna wanda yake nagari. Amma idan ka mai suna maras ma'ana wanda yake ɗaukar laƙabi kawai, Akwai masu sa wa 'ya'yansu sunan dabbobi, akwai masu sa wa 'ya'yan sunan tsuntsaye, akwai masu sa wa 'ya'yan sunan duwatsu, akwai masu sa wa 'ya'yan sunan tsirrai, saboda rashin karanta addini. To idan ka zaɓa wa ɗanka suna nagari, to babu shakka Ubangiji Maɗaukin Sarki sai ya sa albarka ga ɗan, saboda ka yi tabarruki da mai sunan, ka yi tabarruki da sunan. Ubangiji Allah sai amsan ma ya tarbiyyantar da wannan ɗa naka. A nan abin da za mu iya lura da shi shine lokacin da aka haifi ɗa jariri, ta'ammulat ɗinsa komi yana hannun iyayensa. Tun ran da ya zo duniya har lokacin da aka sa masa suna. In ma sai ranar 7 za ka sa masa suna, in ma bayan kwana 3 za ka sa masa suna, duk hadisi suna ya tabbatar da haka. Amma ana bukatan gashin da ya taho da shi a duniya ka aske shi, a yi wazaninsa da dirhami ko zinari, a yi sadaka da shi. Sannan har ila yau inda hali mai aƙiƙa a yanka mai abin suna. Sunna ta tabbatar da biyu ake yi, amma in wadatanka ta tsaya akan ɗaya ka yi ɗayan. Kuma kar ka yi al'ada cewa an haifan man ɗiya mace, don haka nan barin yanka tinkiya ko akuya ko raƙuma ko saniya. A'a, da macen da namijin duka sunna ya tabbatar da a yanka biyu ko ka yanka ɗaya gwargwadon ƙarfinka. Kuma babu jinsi wanda za a ware a ce jinsi kaza za a yanka, sawa'un mace aka haifan maka ko namiji aka haifan maka, da yanka rago da yanka tinkiya duk ɗaya ne, duk ɗaya ne, babu bambanci. Sannan har ila yau lokacin da yaro ya fara magana ya zamanto yana mayyazewa, abin da yake muhimmi to sai a sa shi a ɗakin tarbiyya, ɗakin reno, gidan reno, gidan tarbiyya. Ba nursery school irin na zamani ba wanda ake koya wa mutum ba Allah. Nursery school irin na musulunci wanda inda ake koya wa mutum Allah. Makaranta ta farko ga wanda aka haifa mahaifiyarsa, hiya almadrasa al'ula, ita ce makaranta wadda take ta farko wanda zai fara koyon rayuwar duniya, zamantakewar duniya, sanin ya kamata. Sannan kafin ya fara ikhtiladi da wasu waɗanda suke ba shi ba. Kaga wannan nauyi ne wanda yake kaina da kai da shi, nauyi ne wanda yake kaina da ita, nauyi ne wanda yake kanki da kansa, nauyi ne wanda yake kanta da kansa. Abinda suka haifa ya zamanto sun ɗora shi ko sun ɗora abinda suka haifa ɗinnan a hanyar tarbiyya na ilmi na addini. Muhimmi ne ƙwarai da gaske lokacin da ya kai shekara 7 a nuna mai muhimmancin sallah. Kuma idan yaran nan suna da yawa, to a daina cakuɗa su wajen kwanciya don koyar da tarbiyya ne, kowa da wurin kwanciyansa. In ya kai shekara 10 ko 10 aka ga yana wasa da sallah ko suna wasa da sallah, to an kai matsayin da za a taɓi lafiyar jikinsu. Domin me? Domin in sun ga mahaifiyarsu ko mahaifinsu na zana su, ma'ana ana dukansu don ba su yi sallah ba, to lallai za su fahimci cewa to lallai sallan nan tana da muhimmanci, domin kuwa ana taɓa lafiyar jikina don in ban yi sallah ba. In asuba ta yi, yadda ku iyaye kuke tashi ku yi sallah, ku koya wa waɗannan yara tashin asuba su yi sallah. Yadda kuke halka ku karanta Alƙur'ani, Ku koya wa 'ya'yanku yin halka a karanta Alƙur'ani. Yadda kuke ƙoƙarin istighfari da hailala da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ɗora yaran nan akan haka. Yadda kuke tsantseni wajen dress ɗinku, tufafin da za ku sa wanda baya nuna tsiranci, baya nuna al'aura, wanda musulunci ya yarda da shi, a koya wa 'ya'yan wannan. Yadda ke uwa kika san cewa al'aura ne gashinki ya fito waje, ki koya wa 'ya'yanki mata haka. Ba a masu kitso ko a sako gashin nan waje su taso da siket suna tafiya zindir da sunan wai 'ya'yan musulmai ne, alhali ke ba kya yin haka. To in ko ke ma kike yi, to gabaki ɗaya kuna bukatan tarbiyya. A shi abin da yake wajibi a kan iyaye shine na farko, kafin su nemi hakkinsu akan 'ya'yansu, to su ma su ba da hakkinsu da yake kan 'ya'yan, hakkin 'ya'yan da yake kansu. Idan tafiya ta yi tafiya, lokacin da yaro ya balaga ko yarinya ta balaga, to an shiga wani irin marhala, wani step wanda yake na an zo boda a inda za a rabu. In uwa ce ta zo bodan rabuwa da ‘yarta ko ɗanta, in uba ne shi ma ya zo boda inda zai rabu da ɗansa ko ‘yarsa. Kamar yaya? Idan ɗanka ko ‘yarka ta balaga ko ya balaga, to wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin da ya ɗauko nasa ne, naka naka ne. Iyaka za a tambaye ka ne abin da ya gudana kafin ya balaga. Baka mai kaza ba, baka ɗora shi akan kaza ba, ba koya mai kaza ba. Amma daga ran da ya zamanto baligi, to shikenan nauyinsa ya fita daga kan wuyanka ya koma kansa. To amma duk da haka akwai ragowar haƙoƙi wanda suke muhimmai kafin a kai ga rabuwa ɗin nan. Domin shi addinin musulunci wani irin tsari ne wanda duk wani tsarin rayuwar duniya a nan aka koya. Yau idan ka ɗauko mutum kana koya mai sana'a, ko kana koya mai ɗinki, ko kana koya mai gini, ko ka zo kana koya mai kasuwanci, ko kana koya mai wata harka dai wadda tana da mudda, ma'ana tana da iyaka wajen ka yaye shi. To lokacin da ya iya za ka yaye shi ɗin nan, yana daga cikin tsarin kyautatawa ka yaye shi tare da bashi jari ko da bashi guzuri. Yana daga cikin kyautatawa ko baka bashi jari ko guzuri ba, to ka bashi takarda shahada, testimonial wanda ke nuna cewa ya zauna a karkashinka na tsawon lokaci kaza, ya koyi abu kaza. To abin da addinin musulunci ya tanada a wannan hadisi wanda muka fara bayani a kansa, wanda Anas ɗan Malik ya ruwaito, ya ce idan mace ce ta balaga ta kai matsayin yin aure, to bayan ubanta ya aurar da ita ga wanda ya ga ya cancanta ya aure ta, to sai ya kama hannunta ya ce, wacce in tun da kika zo duniya a karkashina na matsayin ni ne mahaifinki, duk abin da Allah ya wajabta man na tarbiyya na maki na yi, a yau na zaɓa maki miji wanda tarbiyyar rayuwarki ya koma ƙarƙashinsa. Nauyinki da yake kaina yau na sauke. Don haka nan yana da ke da hannunsa yake waɗannan kalmomin, ya ce a yau hakkinki ya sauka daga kaina ya koma wajen mijinki. Ina maki addu'an Allah ya kare ki daga sharrin shaiɗan, ya kare ki daga azabar wutar jahannama. Shikenan ya gama. To daga ran da ya wannan, idan ɗiya mace ce ya sauke nauyinta. In kuma namiji ne, yana daga cikin abin da yake kyautatawa gare shi, domin ita ɗiya mace wajibi ne a aurar da ita, nan ne ya sauke nauyinsa. Namiji kuma ba wajibi ba ne ya masa aure, Amma yana daga cikin kyautatawa ya masa auren. Don haka ko da yana da dukiyarsa, ballantana idan ba shi da shi, idan ya masa aure sai ya ce, to wani, in duk nauyin da yake kaina naka a yau na sauke, tunda an kai matsayin munzilin yau kai ma na maka gida, ga matarka nan. Don haka nan Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya kare ka daga wutar jahannama, ina ma addu'a ya kare ka daga azaban wutar jahannama gobe kiyama, kuma ina ma addu'a Ubangiji Allah ya sanya rayuwarka da iyalanka ta zamanto ta gari. To shi ma idan ya haka ya sauke nauyin tarbiyyan wannan ɗa nasa namiji. To idan muka dubi wannan tsari na karantarsuwan addinin Musulunci, shin haka muke wa 'ya'yanmu koko da shaura? Iyaka kawai mun kawo su duniya kamar awaki, har gudda ma awaki ko tumaki a lokacin da suka kai wani munzili kana iya kamawa ka yanka ko ka kai kasuwa ka sayar ka samu biyan bukatan kanka. Amma idan ya zamanto in ya zama na ɗan da ka haifa ko yadda ka haifa babu wata gudumawa da ka bayar wajen tarbiyyarsa ko tarbiyyarta har ta zamanto baliga ko ya zamanto baligi, sannan kuma kai ka sa ido kana hangen su baka hakkinka, to lallai tilka izan kismatun diza, ka yi abin da yake ba haka ya kamata ka yi ba, kuma da wuya ka samu wannan hakki naka saboda ka bashi tun farko. Wanda ya bi tsarin da hadisin nan da muka karanta su Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su ne suke samun lada da daraja da ɗaukaka, su ne suke samun gudumawa na 'ya'ya waɗanda suka haifa tun daga duniya har lahira. Kuma irin waɗannan 'ya'ya da suka samu wannan tarbiyya su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ko da ka mutu ka bar sadakatul jariya, domin me? Za su maka addu'a bayan mutuwanka. Idan sun yi sallah za su suna da kai, in sun yi wani aikin alkhairi za su suna da kai, in sun ga masu iyaye za su suna da nasu iyayen da suka mutu, su yi wani abu wanda za a riƙa tuna cewa su 'ya'yan wane ne, kuma su yi wani abu wanda zai zamanto lada ne ga shi wanda yake mahaifinsu ko mahaifiyarsu wanda suka koma ga Ubangiji. Yanzu a rayuwarmu ta yau, nawa ne ke tuna mahaifansu bayan sun sallame sallan farilla sun ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah? Waye nawa ne suke iya tuna mahaifansu su masu addu'a? Nawa ne ke tuna mahaifinsa lokacin da yake ɗawafi? Nawa ne ke iya tuna mahaifinsa lokacin da ya zo tsayuwan Arfa, sawa'un yana raye ko ya mutu? Kalilun mahum. Me ya jawo haka? Saboda rashin samun tarbiyya tun farko. Kuma yana daga cikin musibar duniya a yau, musamman mawadata wanda Allah ya ba su duniyar kuma suna musulmai, amma sai idonsu ya rufe su kasa fahimtar yana daga cikin tarbiyya, yana daga cikin agaji, yana daga cikin taimako. Idan Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da 'ya'ya mata kuma ka laluba baka samu kufu inda zai aure su ba, to kai ka ɗaga darajarsu, ka ɗaga darajar mijinsu ya zama to kufu'insu. Malamai masana furu'a sun ce shi namiji kuf'i ne ga kowace mace, amma ba kowace mace take kuf'i ga kowane namiji ba. Me dalili? Mace ba za ta auri miji ta ɗaga darajarsa ba ya ɗagu, amma ita mace za ta auri, shi namiji zai auri mace ya ɗaga darajarta ko da da niyya ce ta zamanto sharifa. Ta wace hanya? Yanzu misali, mutum ne wanda yake hamshakin mai arziki a ƙasarsu ko a garinsu, ko fitaccen ma'aikacin gwamnati ne wanda ya tara dukiya, ko ɗan kasuwa ne, ko basarake ne, ko mai mulki ne da shauransu, sai ya zamanto ana jin tsoron auren 'ya'yansa saboda ba su da kufu'i. To abin da ya kamata su yi su Sai su nemo 'ya'yansu nan, su nema wa 'ya'yansu mazaje, ko da ba su zamanto kuf ɗinsu ba. Ka nemi wani wanda yake ko maraya ne shi, ko wani wanda yake almajiri, mahaddasi alƙur'ani, masanin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai tsoron Allah, wanda yake riƙe da sunna gamgam. Ka ce, to wacce zan aurar da ke gawa ne? In ta ce wane, wanan nan ai ba daidai da ni yake wa ba. Sai ka ce mata, eh, na san ba daidai da ke yake ba a matsayin rayuwar duniya, amma a matsayin neman lahira ya fi ki, domin shi taƙi ne, ya fi ki tsoron Allah, ya fi ki sanin addinin Allah, kuma na gan shi akwai alaman ni'imar rahama tattare da shi. Don haka nan zan aurar da ke wajensa, kuma duk abin da kake buƙata na rayuwar duniya zan ba shi ya maki. Ka sami lada, ka yi elevating ɗin darajarsa, ka ɗaga shi ya zamanto daidai da ‘yarka. Ita kuma ka yi elevating ɗin darajarta, ka ɗaga ta, ta zamanto daidai da shi, don zai koya mata addini. Sai ya zamanto duk abin da take buƙata na mulki, na wadata, za ka bata, za ka ba shi. Shi kuma duk abin da ta rasa na tarbiyya, na rashin tsoron Allah, na ibada, shi kuma zai koya mata. Inda masu kuɗinmu, masu harkar dukiya, 'yan kasuwanmu, masu abin nan faɗa aji a ƙasanmu haka suke wa 'ya'yansu mata, da gyaruwar ƙasashen duniya ya fi inda ake a yanzu. Amma ƙarshe sai 'ya'yansu zauna, wai su ba su samu kuf inda zai aure su ba. Ya ta shekara 30, 25, 35 ba ta samu mijin aure ba, amma ba a hana ta yawon duniya ta shiga inda take so ta fita ba, kuma ba ta da guzurin kare kanta na saɓawa Allah. Anya duniya za ta ginu a haka? To wallahi a aurar mata da wanda yake ba kufa intan nan ba, a ɗaga darajarsa a matsayinsa, kai ɗin na Allah ya ɗaga darajarka, shi ya fi zamanto ma alheri. Kaga in an yi haka, to babu shakka an kare hakki, an kare daraja, an ɗaga martaba, an kuma yi abubuwan da suka kamata na ƙoƙarin ganin cewa an tsare hakkin 'ya'ya. Sannan kuma sai a sa ido a nemi Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki su kuma ya cusa masu imanin tsare hakkin mahaifansu, domin mahaifan nan su ne sanadiyar zuwarsu duniya. 'Yan uwa masu sauraro, wannan gidan talabijin muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara mai albarka, ya ƙara mai daraja, da shi da ma'aikatan da suke ciki. Ubangiji Allah ya taimaka wa duk wanda suka yi taimako na ciyar da wannan gidan talabijin gaba don yaɗa addinin Musulunci. Allah ya sa da mu da su aljannar Firdausi ta zamanto makomanmu. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
وذكر فإن